Ko wurin zaman su a nan gurin. A Usman bin Affan ma akwai tsare-tsaren da ake na mata su rinka zuwa din ne, ya za a cire yan mashina da yan kekuna daga cikin makaranta ɗin nan da sauransu, tunda da yawa suna ta rubuto cewa suna son su rinka zuwa, amma yanayin matsi da menene da menene dai ya kawo, amma dai gaskiya ya lalle ai wannan tsarin kam. Darasin za mu rinka yin awa 1:30 ne insha Allah, tambaya da ansa. In kuma kun ce yayi yawa mu dawo awa ɗaya. Yayi daidai? 90 kaset kenan. Tsarin da za mu yi tsari na kullum mai 90 kaset insha Allah duk lokacin da muka zo. Amin amin. Na ya shafi sira?
Eh, ƙarin bayani ne.
To, akan me?
Wasu zuwan matan ma.
Eh.
Eh, akwai wanda suke zuwa da yara sai su hana wasu jin karatu.
A'a, mata idan za su zo, duk waɗanda suke da yara masu ƙiriniya, to su san yadda za su samu waɗanda su tsare yaran a gida, ko kuma su san yadda za su riƙa sarrafa yaran. Wannan ana samun wannan koke-koken, waɗansu su zo da yara masu ƙiriniyar gaske, irin yaran da a iya barin su a gida, to amma sai zanto an zo da su kuma sun fitini sauran mata, sun hana su sakat. Shi kuma yaro ba za ka raba shi da ƙiriniya ba, ko ba za ka iya cewa kasu zo saboda sai dai su rage, su san yadda za su riƙa sarrafa su su rage ƙiriniya din. Yasa kullum idan yara suna zuwa masallaci, ko mun kiriniyar da suke ba ta a kore su daina zuwa. In mace tana da wanda zai tsare mata babu laifi, amma in ba wanda zai tsare mata idan ta zo sai ta san yadda za ta rage matsalolinsu a gaskiya. Amma ba haka ba, hana yara din ba mu da hujja ne ko kuma sun koma. Sabon da kaga mun karanta cikin sifar salatin nabi in ko wanda Hassan bin Ali da dan uwansa Hussein duk ba suna bin annabi masallaci ba, suna yara kanana. Wata rana annabi ya yi sallah ya yi ruku'i, sai ɗaya daga cikin su ko Hassan ko Hussein wani ya zo ya hau nan gadan bayan sa ya tsaro hannun kan wuyansa, annabi na cikin sujada, kai cikin sujada. Annabi ya daɗe cikin sujada bai dago ba, daɗewa da tafi kowace cikin sallah. Wani sahabi ce ko da abu ne faru ya dago haka, sai ga yaro ya hau nan gurin gadan bayan annabi sai ya mayar da kansa. Aka yi ta yi har sai da aka kammala sallah. To shi wani bai sani bai ce manzo Allah na ga ka daɗe sama da kima a cikin wata sujada cikin sallah, ka daɗe duk da baka ba kowace, me yasa? Yace na riga na sujada ne sai ɗana ya zo ya hau gadan ba ya hau wuyana, fa khashitu an asta'jilahu, sai kuma na ji tsoron a ce na gaggautar da shi ne ƙyale sai ya gama harkar shi da kanshi ya sauka. To kuma a ciki za mu fa'idanta da wata fa'ida ta fikihu. Yayin da mutum ya dago kansa da kuskure yana tsammanin liman ya dago, sai ya dago, sai ya ga liman bai dago ba sai ya mayar. Wannan abin da ya ba ya kari ba cikin sallah, ba ta kama shi ba kuwa, ba da ya kansa ba komai a kansa, saboda liman ya ɗauke masa. Dan kaga wannan sahabin da ya wannan ba a ce mana cikin hadisin daga baya su judu sahabi ba, la qabliyan wala ba'diyya, bai yi ba. To amma dai abin da muke so duk da haka da iyayen mu mata, saboda abin da yasa yaran su kirine su tana yin yawa har su hana sauran ƴan uwansu mata jin abin da ake yi. Na'am.
Shi wannan halitta arwa da kuma ajsa sai a cikin labarin kuma Adam ya ji annabi Adam ya ga daga cikin halittar zuriyarsa wani ya fi kowanne wanda zai ba da.
Eh. Cewa a san ba ne ba? Ya gani cewa a cikin su akwai wanda ya fi kowanne fari. Wato sai ce wannan na nuna a lokacin nan kenan sun zama gangan jiki. To ai wannan ya iya zantowa art ne aka bujiro masa hoton wannan din bayan an riga an gama halittarsa, abin da zai yi nan gaba ne Ubangiji ya nuna masa hotonsa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan a lokacin nan an nuna masa hoto ne bisa ga jisim, amma a lokacin mutumin bai kai marhala na jisim din ba, yana nan a matsayinsa na ruhi. Ina fatan ka fahimta. Yawwa, wannan art ne. Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske, don ta shafi abin da muka karanta. Na'am. Abin da yake tambaya, mun ce a lokacin nan mutane suna matsayi ne na matakin arwa, ruhi, ba gangan jiki ba. Yace to gashi kuma annabi Adam ya ga cikin su akwai wanda ya fi kowanne fari, ya ga a cikin su akwai makaho ma akwai mai ciwon albaras, har ya ce ya Ubangiji dan me baka daidaita su sun zama ɗaya ba? Yace to ko waɗannan ba za a ce an ga mutum a matsayinsa na makaho ko kaza sai in ya zama jiki. Shine tambayar sa.
Na ce wannan art ne, ai hoton ne aka nuna masa, dan a lokacin babu mutuma wanda Ubangiji mai iko ne kan komai. Sannan wata ka'ida ta gaibu da ya kamata mu ɗauka, ko kuma wata ka'ida ta shafi abin da Allah ba da labari. Hadisi ya nuna Ubangiji ya tatso bil adama din ne gaba ɗaya daga tsatson annabi Adam. Wani zai iya cewa yaya aka yi aka tatsa aka fito da su? Aikin Allah ba a tambayar sa yaya, sai dai a yi imani kawai. Shi ya baiwa kansa sani. Duk yadda kai ka sani da kwakwarka da maitarka ba za ka sani ba, sai dai ka sallama wa Allah. Al'amari ne na Qur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa, amanna, shikenan magana ta kare. Dan kai wani hankalin kai ce to ya aka yi da reza aka sa daga nan bayan, ya aka yi ya ji ciwo bai ji ciwo ba, jini ya fito bai. Dan mutane ka san kwakwalwar dan adam za su iya ba shi irin wannan tasawur. To wannan dukkan su gaibiyat, mutum ya tawaqqafu haisu waqafa bihi an-nas. Ku yi haƙuri tukuna ga wasu lamura. Kayi maganar hallakar, kayi maganar menene? Hallakar mutane. Har mutanen garin ake halakarwa, duk garin da za a halakar ana halakar da mutanen garin ne gaba ɗaya. In ba annabawa da wanda suka yi imani su ba za a tsere da su, zaka zan ce fa an je na mamma. Amma dai waɗanda suke garin ana halakar da su gaba ɗaya, amma ba a halakar da al'umma annabin suna cikin su har sai in ya fita daga ciki. Abinda kake so ka ce to idan labarin waɗancan mutanen fa wannan annabin da ya fita ya faɗa ya zama wahayi kenan. To amma wannan annabin shi kansa ya mutu, bayan ma ya mutu mutanen sun mutu, an yi waɗansu a bayan su kuma na bayan an halakar da su, waɗansu an yi an halakar da su, ya mutum zai san wancan labarin? Sai ta fuskar wahayi, sai ta fuskar wahayi. Da haka ya zama wato labari ne mara tushe. Kace me ko? Yace wa an ce ruhi ake fara halitta, ana ga tana haifan waɗansu babu rai. Waɗannan waɗanda aka haifa babu rai, ranar tashin kiyama za a busa musu rai ko kuma za a busa musu, za a tashe su. Ruhin wancan na asali nasu dama akwai shi. Yawwa, irin za ka yi magana. Kana da tabbas ina duba da to ni ba ga abu a hannuna ba, arewa ina lura. Na'am. Ya wani ɗaga hannu kuma wani yana magana daban. Wa yake magana? Kai da kake magana me kake cewa faɗin? Mu'minu ali fir'aun? Ehe. Babu. A kamar yaya ban gane ba. Ayoyin ba Qur'ani ne ba da labari ba? Shikenan, akwai labarin da Qur'ani zama gaskiya? Wannan shi ma duk yana cikin gaibu. Cewa a ina yayi karatu, Qur'ani bai bayyana mana inda yayi karatu ba. Ihtimal yayi karatu a wajen Annabi Musa. Ihtimal ya zai iya yiwa yayi karatu ga Annabi Musa, zai iya yiwa yayi karatu a cikin waɗansu littattafai na waɗansu annabawa da suka wuce baya wanda sun kawo har zamanin su ba gurɓata su ba. Duk abin da ya faɗa na ilimin sa Allah ya gaskata shi, tunda Allah ya kawo shi a cikin Alqur'ani yana mai tabbatar da shi. Ina fata mun fahimta. Daga kai to shi kenan daga kai. Eh? Ban ji ba. Lokacin da aka sauko da annabawa kan kasa, eh? Lokacin da aka saukar da annabi Adam kasa ina ya zauna? Waɗansu ce Indiya, waɗansu ce a wai an jefar da su ne a wurare daban-daban, annabi Adam a wani wuri, Hawa a wani wuri, amma dai kuma sun gaba a Jidda. Haka waɗansu da suke cewa. Duk waɗannan labarai ne marasa tushe. Qur'ani bai faɗa mana ba a daidai inda suka zauna, Qur'ani bai bayani ba. Duk idan mutum yana so ya huta da wannan fa, ayoyin da suke maganar annabi Adam cikin Qur'ani sanannu ne, cikin Bakara da cikin suratul Taha da cikin suratul kaza da cikin suratul kaza. In ka haɗa su gaba ɗaya ka musu dirasa mawdu'iyya. Abinda ake nufi da dirasa mawdu'iyya ba wai tafsirin Qur'ani na gaba ɗaya ba, tafsirin karanta wata kadaitacciyar matsala a cikin Qur'ani wadda za ka haɗo kan dukkan ayoyin da suka shafi wannan matsalar, shine ake kira at-tafsir al-mawdu'i. Kamar at-tafsir bil Qur'an, kamar As-siyamu fil Qur'an, azumi cikin Alqur'ani, sai in bi dukkan ayoyin da suka shafi azumi. Kamar a kafara cikin Alqur'ani, sai in bi dukkan ayoyin da suke magana kan kafara. Kamar annabi Adam cikin Alqur'ani, kaga zan bi dukkan ayoyin da to in bi zo in bi hadisi. To in ka hada ayoyin da hadisan suna tabbatar da cewa ba inda za ka ga wannan cewa an saukar da shi a India ko ita an saukar da ita a Jidda ko tana da bakin ruwa ko menene. Allah dai ya ce ya saukar da su, bai faɗi wurin ba. Sanin wurin ba shine mai muhimmanci ba, fahimtar sun sauko duniya shine mai muhimmanci, shi Alqur'ani ya faɗa. Amma wani gari, a wani wuri, a wani bakin ruwa ne ba bakin ruwa ba ne, wannan duk Allah bai bayani.
Ba da lada.
To alhamdulillah, Ubangiji ta Allah ya sanya albarka cikin wannan mabudin karatu, kuma Allah ba mu ƙarfin halin istimrariya ne sulewa da shi.
Amin.
Game da wannan din sai in Allah ya kai mu mako na gaba kenan, Lahadin kowane mako insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 16 kenan, 16 ga watan Rabiul Awwal, wato wata na uku a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan shidan shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Muktasar Siratul Rasul. Wannan kuma shine darasi na biyu. To idan ba a manta ba, darasin farko ne muna cikin muqaddima ne har ya zuwa yanzu ma kuma za mu dora muna cikin muqaddimar wannan littafi wanda shi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab yayi, a inda ya tsayar da mu a darasin da ya gabata, daidai inda yake bayanin alkawalin da Ubangiji ta'ala ya riga ga bani Adam, tare da hadisin da ya nuna haka ɗin. To bayan ya kammala wannan shine ce falamma mata Adam baqiya auladuhu min ba'dihi ashrata qurun ala dini abihim din al-islam thumma kafaru ba'da zalik. Haka Ubangiji ta'ala riƙe alkawali tsakanin ‘ya'yan Adam da su tun muna matsayin wato ƙwayar zarra, kamar yadda bayani ya gabata. Malaka falamma mata Adam, lokacin da Allah ya sauko da annabi Adam sararin duniya ya rayu ya mutu, baqiya auladuhu min ba'dihi ashrata qurunin ala dini abihim. ‘Ya'yansa ko zurriyarsa sun wanzu har tsawon karni 10 cir ala dini abihim, suna kan addinin babansu annabi Adam alaihi salam, dinin Islam, addinin musulunci ba tare da canjawa ba. Tsawon karni 10, kowane karni ɗaya shekara 1000, a wato shekara 100, kaga an samu shekara 1000 cir wadda tauhidi tsantsa ce jagorantar duniya, babu shirka, babu bid'a, babu waɗansu ayyukan alkaba'i. An gane ko? Thumma kafaru ba'da zalik. Sannan daga baya sai mutane suka kafirce ma Ubangiji, suka bijire ma Ubangiji. Daidai wannan wato yankin magana yana nuna mayar da martani ga waɗansu masu rubutu, marubuta tarihi musamman na ƙasar Turai, dangane da cewa shin menene asali a cikin addinin bani Adam? Shirka ce asali da kafirci da bijire ma Allah, ko tauhidi ne asali? Galibin marubuta na Turai suna ganin shirka ce asali, daga bani dan adam da ya wayo sai yi tauhidi. To amma ga shi a musulunce dalilai sun nuna mana cewa a'a, addinin musulunci tauhidi shine asali. Dukkan wani abin da yake kishiyarsa bako ne daga baya ya zo, addinin musulunci shine asali. An gane ku? Wa sababu kufrihim al-ghuluw fi hubbi salihin. Sababin da yasa bani Adam suka kafirce ma Allah shine zurfafawa wajen son salihan bayi. Shi ka so mutum a matsayinsa na salihin bawa, mace ko namiji, wannan addini ne. Ana buƙatar mummuni ya so mummuni, mummuni ya so mummuna, kamar yadda mummuna ta so mummuna ko ta so mummuni. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Ka'idar mummune alakarsu da juna yan uwantaka ce, rahama ce, Tausasa wa juna ne, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. San kowane salihi da yake bin tafarkin Allah, wannan addini ne kuma ibada. Amma abin da yake kuskure, wuce gona da iri wajen so din. Ka so shi sama da san Allah, ka so shi sama da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da wuya a ce ga wani ya ware wani salihin bawa ya yadda yana son shi sama da Allah, sama da manzon Allah. Amma ba a baki ne abin yake ba, aikin sa ne ke nuna haka. Allah ya ce kaza, wani mutum da kake ganin salihin bawa ne abin girmamawa a wurin ka, shi kuma ya ce kaza, kishiyar abin da Allah ya ce, kishiyar abin da manzon Allah ya ce. To a nan za a gane wata soyayya ce tafi ƙarfi cikin zuciyarka. Idan har san Allah da manzansa ne yafi ƙarfi, to za ka rabu da dukkan waɗancan maganganu da kowane ne ya faɗe su wanda suka saba ma Allah, suka saba wa manzon Allah. Idan ko har san wannan abin son ka ne yafi ƙarfi, yafi haɓaka a cikin zuciya, to za a ga ka kauce wa Allah, ka kauce wa manzon Allah dan ka yi kara ga wanda kake ƙauna din. A wannan lokacin sai ya zanto cewa ka fifita son wannan akan san Allah, akan san manzon Allah, wanda wannan kuma shine ainu shirki, hakikanin shirka kenan. Kai ko daidaita su, san wani da san manzon Allah yayi daidai wa daida cikin zuciyarka, san wani da san Allah yayi daidai wa daida cikin zuciyarka, shi kansa wannan kaucewa tafarki madaidaici ne. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Cikin waɗanda suke mutane akwai wanda ke rikar andadan kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin san Allah, ma'ana irin san da ba a kowa shi kiwa sai Allah. San da ake wa Allah, san da ake wa manzon Allah, yayin da suka yi umarni ba a bincike ma, an tabbatar 100% Allah da manzansa ba sa umarni sai ga abin da yake alkhairi ne, ba sa hani sai ga abin da yake sharri ne. Da haka in manzon Allah ce yi kaza, ba ma sai ka tsaya ka bincika ba, so kake ka samu tabbas shine ya ce, in dai shine ya ce kawai sai ka aiwatar, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, ko kana san abin ko baka san abin, ko yayi maka daɗi a rai ko bai maka daɗi a rai ba, ko zaɓi ne ko menene, haka zaka bi. To idan ka ɗauki wani shi ma ka ajiye shi gefe guda kana masa irin wannan san, ka daidaita shi da Allah, ka daidaita shi da manzon Allah, wanda yin hakan ya zama shirka kenan, nau'i ne cikin nau'ikan shirka. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin yadda suke son Allah, kaga sun daidaita shi da an gane ko? Sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani su ne mafiya tsananin soyayya ga Allah, ma'ana soyayyar su ga Allah ga manzan Allah ta kere dukkan wata soyayya a ban kasa. To wannan shine imani, wancan kuma da dazu shine shirka ko kuma abin da yake ba imani ba. Tare da fatan kun fahimta. Dan haka sanadin kaucewa bani Adam daga tafarkin Ubangiji shine al-ghulu fi hubbi salihin, kama zakara Allah ta'ala fi qawli, kama yadda Allah ya ambata a cikin zancensa cewa wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Mutanen annabi Nuhu kenan, farkon waɗanda suka fara kafirce ma Ubangiji kenan, suka rinka wa junansu wasiya, wa qalu suka ce da junansu la tazarunna alihatakum, kar ku rabu da allolinku. Duk abin da annabi Nuhu ke kiran ku na kafircewa allolinku ku manta da shi. La tazarunna alihatakum, kar ku ƙyale allolinku. Wala tazarunna waddan, kar ku ƙyale wad, suna ne daga cikin sunaye. Wala suwa'an, kada ku ƙyale suwa'a. Wala yaghus, kada ku ƙyale yagusa. Wa ya'uka, kada ku ƙyale ya'uq. Wa nasra, ha kar ku ƙyale nasra bisin. Wato waɗannan sunaye da wad, a wata kira'a wud, ko ka ce wad bi fatihil waw ko wud bi dhammil waw, duk dai ma'anar su ɗaya. Da wud da yagusa da ya'uka da suwa'a da nasra ba guda biyar ba kenan, dukkanin su waɗannan sunaye ne na waɗansu salihan bayi managarta mutanen kirki. Shine ma ne wa zalika anna ha'ula'il khamsata qaumun salihuna kanu ya'murunahum wa yanhaunahum. Waɗannan sunaye guda biyar waɗansu salihan mutane ne da suka kasance suna umarcin jama'a, suna umartar jama'a da kyawawan al'amura, wa yanhaunahum kuma suna hana su mummuna. Fa khafa ashabuhum min naqs ad-din ba'dahu, mabiyansu sai suka ji tsoron idan su wani da wani ɗin nan da suke wa'azi suke umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna suka mutu, to kila addini ya samu tasgaro bayan rayuwarsu.
Saboda yanzu ana yin kara, kila ganin ido yasa ba za a iya saba musu ba. To amma idan ba sa nan, kila kuma addini ya samu ci baya, dan masu umarnin sun tafi. Da suka yi wannan tunanin, me ya faru? Fa sawwaru surata kulli rajulin fi majlisihi li ajli tazkirati bi aqwalihim wa a'malihim idza hum ra'aw suwarahum wa lam ya'buduhum. Me ya faru? Fa sawwaru surata kulli rajulin fi majlisihi, sai suka suranta, suka yi mutum mutumin hoton kowane ɗaya cikin mutanen nan guda biyar fi majalisihi, a daidai majalisinsa da ya zauna yana wa'azi yana karantarwa. Bayan mutuwa su kenan, sai aka yi mutum mutumin su dan a rinka tunawa da su. Li ajli tazkirati bi aqwalihim wa a'malihim, wai dan wannan mutum mutumin ya rinka tunatar da su maganganun waɗannan bayan Allah da kuma ayyukansu. Idza ra'aw suwarahum, yayin da duk mutane suka fito suka ga surorin su ko mutum mutumin su. Walam ya abudu, karan farko ba su bauta musu ba. Abin da suka yi kenan, sai a zo a gani a ce Allah sarki, wannan wuce ke mai ibada mai tsoron Allah, sai a tafi gida, sai a ƙara himma. Allah sarki, wannan suwa'a kenan, wannan ya kenan, wannan ya wannan kuma shine nasu masu ibada da kiyamul layl, ciyar da miskini. Sai a ji daɗi, sai a samu karsashi, sai a ci gaba da ibada kamar da masu nan da rasu. To me ya faru? Thumma hadatha qarnun akhar. Ajin waɗannan mutane karnin su gaba ɗaya sai ya ƙare, wancan ya mutu yau, wancan ya mutu gobe, wancan jibi, wancan bayan wata, wancan bayan shekara. Duka gaba ɗaya tsare kun junan nan sai suka wuce, sai wani sabon karni ya biyo baya, waɗanda ba su yi tozali da waɗancan salihan bayi guda biyar ba, ba su rayu tare da su ba, sai dai labarin su. Fa azzamuhum ashadda min ta'zimi man qablahum. Su na bayan sai suka girmama waɗannan salihai sama da yadda iyayensu suka girmama su. Su ma dai walam ya abuduhum, ba su bautata musu ba. Sun matsalar zaman, sai zamani ya tsawo, wannan ya mutu, wannan ya biyo baya, dama haka duniya ta gada. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Ubangiji ya sa kuka zanto mamaya a ban kasa. Da je da shekaran jiya ba mu ne nan ba, ga shi mu ne, wata wata rana kuma ba mu ne, wadansu kuma za su ci gaba. Haka duniya take, wannan ya mai gurbin wannan, wannan mai gurbin wannan. Sun matsalar zaman, zamani ya tsawaita. Wa mata ahlul ilmi, ma'abuta ilimi da suka san kissar waɗancan salihan bayi duk suka kare. Ma'abuta tauhidi da suka kwankwaɗe ilimin su daga wajen waɗancan salihan bayi duk suka kare. Falamma khalatil ardu min al ulama, yayin da ƙasa ta wofinta ta zama empty, ba malamai, alqa shaytanu fi qulubil juhal anna ulaika as-salihin ma sawwaru suwara mashayikhihim illa liyastashfi'u bihim ila Allah fa'abaduhum. Zamani ya yi tsawo, sai shaɗan ya jefa wasu wasi fi qulubil juhal, a cikin zukatan jahilai, ya jefa musu cewa anna ulaika salihin, waɗancan salihan bayi guda biyar da ambaton sai gabata baya, a waɗancan salihan bayi da suka wuce, wanda suka yi surorin waɗancan mutane guda biyar, ma sawwaru suwara mashayikhihim, ba abin da yasa suka yi mutum mutumin waɗannan maluma nasu, illa liyastashfi'u bihim ila Allah, sai dan su rinka neman ceton su wajen Allah. Yanzu kun ga yadda zamani ke gurɓata tarihi, yadda yau da gobe ke gurɓata mai tarihi. Yayin da aka samu tsawon zamani tsakaninka da wanda kake karanta tarihinsa, in ba Allah ya sa ka samu wata silsila mai kyau, jerin marwaita masu kyau da za su tantance maka tarihi ba, sai a baka tarihin sa a gurbace. Sai kawai sai dan ya ce musu ai sun yi haka ne dan su rinka neman ceton su. Fa abadu, shikenan su na bayan su suka bauta waɗancan salihan bayi guda biyu. Falamma fa'alu zalik arsala Allah ilaihim Nuhan alaihi salam liyaruddahum ila dini Adam wa dhurriyyatihi alladhina madaw qabla at-tabdil. Yayin da waɗannan mutane suka aikata shirka, suka riƙe Dawud da Yagusa da Ya'uqa da Suwa'a da Nasra a matsayin ababen bauta, sai Allah ya turo musu da Annabi Nuhu alaihi salam li yuruddahum ila Adam wa ila dini Adam wa zurriyyati, domin Annabi Nuhu ya mayar da su zuwa ga addinin kakanni, shine addinin Annabi Adam da zurriyarsa, wanda shine asalin addini a ban kasa. Duk addinin da bai shi ba dan tiranin addini.
Dan kaka gidan addini ne, bakon addini, musulunci shine dan gari. Kun fahimta da kyau? Domin abin da ke nuna haka shine wannan tarihi. Kowa ya san annabi Adam ne farkon bil adam a ban kasa. Annabi Adam kuma da me ya sauka? Lalle da tauhidi, ba zai sauko da kishin tauhidi ba. A ce ƴaƴan su ma kuma da tauhidi, kuma ga sai da aka shekara 1000 cur addini kadai yake na musulunci, ba wani abu a ban kasa. Daga baya ne shirka ta zanto ba kowa ya tsire ta zo ta mamaye duniya. Kafirci da ilhadi da dukkan wani abin Allah wani ya zama shine bako. Amma in ba haka ba, tauhidi shine asali. Shi yasa lokacin da mutum ke kira tauhidi zuwa ga tauhidi, baya kiran mutane zuwa ga sabon addini, yana kiran mutane zuwa ga mai addinin da tun da can tun fil azal, wanda Allah ya zaba wa mutane, dinul fitra, dini addinin da ya dace da fitra da aka halitta dan adam akai. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah, zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Annabi Adam ya zo dan da annabi Nuhu ya zo dan ya kiraye mutane zuwa ga addinin annabi Adam da zurriyarsa, alladina madaw, waɗanda suka shuɗe can baya qabla tabdil, tun kafin a zo a rikitar da addini. Fa kana min amrihim ma qassa Allah fi kitabi. Labarin annabi Nuhu da mutanensa sai ya kasance gwargwadon yadda Alqur'ani ya labarta mana, yadda Allah ya ba mu labari cikin littafinsa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk ba wani salon wa'azi da annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba dan kiran mutane mayar da su asalin addini, asalin tauhidi, asalin musulunci. Ya kiraye su da rana, ya kiraye su da dare, lailan wa nahara, ya kiraye su a bayyane, ya kiraye su a sirrance, jiharan da kuma ilani da israr. A lokacin da ya kiraye su me yake ce musu? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku roki gafara ubangijin ku, tuba zuwa gare shi, mai gafara ne. Idan kun duba, idan kun yi istighfari, idan kun bar shirka, idan kun bar kafirci, me zai faru? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan ita ce samaratu tauhidi fi dunya, dan itacen da za a tsinka na tauhidi tun a gidan duniya. In dai an yi tuba daga shirka, an yi istighfari, an koma ga Allah, sai Allah ya sauko muku da ruwa daga sama midrara, mai yawan malala, mai yawan zuba, sannan kuma ya muku daɗi a cikin dukiyoyinku, ya yi muku daɗi cikin ƴaƴa da zurriya da dangi. Arziki ya yawaita, duniya ta yawa, population ya yi ƙarfi, daula ta zama tsayayyar daula wadda inuwarta ta yi sama, jijiyoyi da saiwoyinta kuma sun shiga cikin ƙasa ta kafu, wata ƙaramar guguwa ba za ta iya ture ta ba. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku gonaki makare da kayan abinci da kayan marmari. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sanya muku, ya gudanar muku da koramu da tokuna a cikin gidajenku da kuma garurukanku. Duk wannan ita ce samar tauhidi fi dunya. Abinda annabi Nuhu ya tikila kenan. Fa ata fihim alf sanatin illa 50 ama, yi shekara 1050 na wa'azi, 950, tare da haka suka gangare. Ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. A tsammanin mu ba wanda zai bi ka illa allazina hum araziluna, sai makaskantan cikin mu, marasa daraja, marasa sanin ciwon kai, badiyar ra'ayi, masu tawayayyen ra'ayi. Idan an ce al-insanu badir ra'ayi, mutumin da ya ji abu baya tunani sai ya yarda da shi. Wai irin su ne su za su yarda da annabi Nuhu. Ba ku da wata falala a kan, ba ku da kima ko daraja, bari ma muna ganin ƙarya kuke yi. Annabi Nuhu ya jure yana wa'azi, yayi yayi iyakacin yin sa, su kuma suka kangare. Shine kissoshin annabi Nuhu ga sunan cikin suratul Hud Ga sunan cikin suratul Nuh alaihi salam, ga sunan cikin wurare da dama kamar suratul Mu'min ko suratul Mu'minin, wato ga nan duk a ciki waɗanda aka nuna ɗauki ba da annabi Nuhu yake da mutanensa shekara dai 50,000 yayi yana wa'azi ba su ji ba. Da ya ɗebe tsammani sai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya Ubangiji, kar ka bar koda mazaunin gida ɗaya cikin kafirai, don in ka ƙyale su za su yi ta halakar da bayinka, ba wanda za su haifa sai kafiri fajiri. Taron kafirai ya zanto shi ya nauye ƙasar duniya, wanda kafiri ko baya da ahaliya ne mamaye duniya. Saboda ka yi roƙi Ubangiji, Ubangiji ta'ala kuma ya turo ruwa daga sama daga ƙasa, hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ruwa ya zo ya mamaye ko'ina. Allah ya umarci annabi Nuhu ya ɗauki sauran mutanen da suka yi imani da shi da dangi biyu cikin dukkan halitta, ta matar kaza da zakara, ta matar zabuwa da zabu, ta matar komai da namijinsa. Ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak, haka ɗauki iyalinka ka tafi da su. Illa man sabaqa alaihi alqawl, sai fa wanda zancen Allah ya riga ya gabata a kansa cewa suna cikin halaka. Wa man aman, haka ɗauki wanda ya imani cikin ruwan, cikin jirgin ruwan ka tafi da su. Sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya da shi sai ɗan kaɗan. Annabi Nuhu ya zo hawa cikin jirgin ruwansa da mutanensa, wa qala rakabu fiha bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Da wannan addu'a ya shiga, bismillah da sunan Allah, majriha wannan jirgi za ta gudana, wa mursaha da kuma sunansa ne kuma za ta tsaya a inda ya kamata ta tsaya. Inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Jirgin ruwa na tafiya da su cikin mamakon ruwa a ƙasa da sama, kal jibal, kai ka ce wani kinkime man dutse ne. A lokacin nan atifatul ubuwa akhadhat Nuhan alaihi salam, tausayi irin na uba ya kama annabi Nuhu, ya ga ɗansa gashi can, ya kwalla masa kira, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri, zo ka hau mu tsira, kar ka zanto cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ga dutse can zan hau zai kare ni da ruwa, ba ruwa na jirgin ruwanka. Qala sai annabi ya ce la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. A yau ba wanda za a tsare daga wannan al'amari na Ubangiji na azabtar Allah da zai wa bayi sai waɗanda fa sai wanda Allah ji kansu. Kafin kifta da bismillah, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai irin tsirin nan da teku yake yi shiga tsakanin annabi Nuhu da ɗansa, shi ɗan ya daina ganin babansa, baban ya daina ganin ɗansa. Fa kana min al-mughraqin, dan ya kasance cikin wanda aka dulme cikin ruwa, aka halakar da dukkan kafirai. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli, sai aka ce ya ke kasa haɗiɗiye ruwanki, ke sama kame naki, waye ce ba sai an faɗa ba. Wakila sai aka kawo shi mabani lil majhul, sai aka ce yawa yake da cewa wannan babu mai cewa. Ke kasa haɗiɗiye ta haɗiɗiye, ke sama riƙe naki ta riƙe. Wa qudiya al-amru, an gane ku. Wa qila ya ardu la imaki wa ya sama'u aqli wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru. Ruwan gaba ɗaya aka kafar da shi, aka sa kasa ta tsotse shi kamar ba ba. Wasta alal judi, wannan jirgin ruwa sai ta kafu akan wani dutse da ake kiransa Judi, sunan dutse. Wa qila bu'dan lil qawmi zalimin, aka ce nisantar rahama ya tabbata ga waɗanda suke azzalumai, ga waɗanda suke mushrikai. Wannan a taƙaice kenan rairayowa ne, in ba haka ba darussan da ke cikin kisar annabi Nuhu suna da yawa. Abinda dai ya kamata mu fahimta shine farkon manzo da ya zo dan ya mayar da mutane zuwa ga dinul fitra, dinul islam, dinul anbiya, addinin da Allah halitta dan adam domin sa. Thumma amara Nuhu wa ahlu safinati al-ardh. Daga baya an halakar da waɗancan mutane da annabi Nuhu da sauran wanda suke cikin jirgin ruwa ɗin nan, su ne suka zo suka rayar da ƙasa. Domin dukkan mutumin da ka gani a ban duniya in banda wanda ke cikin jirgin ruwan nan duk sun mutu, an gama da su.
A ce mu ɗin nan na yanzu da fararen fatan mu da bakaken mu jikokin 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 waɗanda suke cikin jirgin ruwan nan ne. In ma ka ga wata kaza yanzu a duniya, ko zakara ko ɗan tsako ko rago ko tunkiya ko sa ko menene, jikan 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 waɗanda Annabi Nuhu ya ɗauka ne a cikin jirgin ruwa. Domin duk wanda ba cikin jirgin ruwa an halakar da shi a duniya. Wanda suke nan ne suka sauko suka ci gaba da hayayyafa, yanzu muke dangantuwa zuwa gare su. Annabi Nuhu ya sauka suka rayar da ƙasa wajen gine-gine, wajen garuruka da sauransu, shi da waɗanda suka yi saura kuma suka ci gaba da hayayyafa. Wa barakallahu fihim wa intasaru fil ardi umama wa baqu ko wa baqu alal islam, wato wa baqu alal islam, wato Ubangiji ya sanya musu albarka, suka yaɗu a ban duniya kuma suka wanzu akan musulunci muddatan la nadari ma qadaruha, tsawon wani zamanin da ba mu san ba menene gurgurdan shekarun. Kaga daga ji ka san malami ne ke magana. Yanzu wani mai bin kuma tarihi sai ya tambaye ka, da Annabi Nuhu ya sauka daga cikin jirgin ruwa shi da mutanensa shekaru nawa suka yi kafin su mutu? Annabi Nuhu shekara nawa yayi? Ya'ya nawa ya haifa? Waɗanda suke cikin jirgin ruwan da wane ne da wane ne da wane ne? Da malam wane da malam wane da Alhaji wane ko kuma da su wane ne? Ya'ya nawa suka haifa? Shekaru nawa suka yi? Duk Alqur'ani ya linke wannan shafin bai faɗa ba. Lalle akwai wanda suka yi sauran Annabi Nuhu da wanda suka yi imani. Shekaru nawa suka yi? Kwana nawa suka yi? Ya'ya nawa suka hayayyafa? Duk tsawon mai suka yi? Wannan duk Allah bai kallafa maka ba cewa sai ka gano, kuma babu hanyar da zaka gano. Wahayi ne ke faɗa a gane, wahayi kuma ya linke wannan shafin bai faɗe shi ba. Dan wata hikimar da Allah shine ya san bai kansa sani, dan shi fa'alul lima yurid. ثم حدث الشرك فأرسل الله الرسل، وما من أمة إلا وقد بعث الله فيهم رسولا يأمرهم بالتوحيد وينهاهم عن الشرك، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه. ما ليس ثم حدث الشرك. Bayan kuma Annabi Nuhu ya rayu ya mutu sun tafi, sai kuma shirka ta sake dawowa a karo na biyu. Dama ita shirka tana dawowa cikin mutane idan an rasa masu wa'azi, ko idan an rasa masu wa'azin da suke kira zuwa ga tauhidi. Shi yasa ya jama'a, duk wa'azin mai wa'azi, abin da yafi komai muhimmanci cikin wa'azi shine kiran mutane zuwa ga tauhidi. Duk da cewa dan adam din yau, musamman waɗanda ke raye a Kano ko a waɗansu wurare, gani suke kira ga tauhidi shi ke raba kan jama'a. Kai dai kai wa'azi kan abin da mutane suka saba ji. Yau in abin da ka saba ji zan maka wa'azi, me za ka karu da shi na wajena kenan? Aikin wa'azi in faɗa abin da baka saba ji ba, na baka sabon ilimi kenan. Gobe in sake faɗin sabo, na baka sabon ilimi. Gata sabo, kullum kana cikin fi ziyadin min ilmi, kana karuwa cikin ilimi. Amma kullum abin da ka sani, jama'a, sallar azhar raka'a huɗu ake yi. Raka'an farko guda biyun nan karatun sura da Fatiha duk a surrance. Raka'a biyun za a zauna a yi tahiya. Raka'a biyun ƙarshe ɗin nan kuma za a yi Fatiha kaɗai. Gobe kuma sai na zo na maimaita, jibi na maimaita, yau me za ka fahimta? Gata idan nace ku dawo, za ku dawo? Ba wanda zai dawo. A ce kenan abin da ya fi komai muhimmanci da za a kira mutane a kai shine tauhidin da Allah ya halicci mutane a kai, tauhidin da Allah ya turo annabawa don jaddada shi lokacin da ya samu tangarda. Ba wata al'umma da ba turo annabi cikin su ba dan koyi ba sai dan ya jaddada tauhidi. Allah ya turo da manzanni, ma min ummatin illa wa qad ba'atha Allahu fihim rasul. Ba wata al'umma ba sai Allah ya turo da manzo ya'muruhum bit tauhid wa yanhahum 'anil shirk, wanda ke umartar su da tauhidi ya hana su shirka. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ce: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa ijtanibu taghut. Cikin kowace al'umma mun turo da manzo wanda yake ce da mutane ku bauta ma Allah, ku nisanci tagut. Kamar kuma yadda Allah ce: thumma arsalna rusulana tatra, sannan sai muka turo da manzonmu wani na bin wani, shine tattara, ɗaya bayan ɗaya. Zamanin wannan ya shuɗe ya tafi, jama'a su koma kan barna, kuma a sake turo wani ya jaddada tauhidi, shi ma lokacin sai shuɗe ya tafi, jama'a su sake koma kan barna. Arsalna rusulana tatra, muka ci turo da manzo ɗaya bayan ɗaya.
Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, yayin da dukkan al'umma manzon ta zo mata kuma sai ta kafirce mata. Cikon ayar sai Allah ce fa atba'na ba'dahum ba'da, mu ma sai muka bibici sashin su da sashi wajen halakarwa, waje Allahum ahadith, muka mai da su labari abin tattauna. Fabudan liqaumin la yu'minun, ne santar rahama ya tabbata ga waɗanda suke ba mu ba ne ba. ولما ذكر القصص في سورة إبراهيم سورة الشعراء ختم كل ولما ذكر الله القصص في سورة الشعراء ختم كل قصة بقوله إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. يا عند الله يقول قصوشي أتكين سورة الشعراء kowace kissa ƙarshen ta sai Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan wa ma kana aktharuhum mu'minin. Lalle cikin abin da aka ambata baya akwai aya, amma da yawa daga cikin mutane ba su kasance masu imani ba. Haka aka ambata da aka kare kisar annabi Nuhu, haka aka ambata da aka kare kisar annabi Hud, haka ta Salihu, haka ta annabi Lut, haka ta Shu'aib. Ba wata kissa da aka kawo cikin suratul Shu'ara tun daga kan wanda aka fara ta Annabi Musa da dan uwansa Harun, ta Ibrahim alaihi salam, Nuhu kaza har zuwa a jere da muka ambata. Kowace kissa a ƙarshen ta sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya. Cikin abin da aka ambata akwai aya, amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin, da yawan su kasance ba su kasance masu imani ba. Faqassa Allah subhanahu wa ta'ala ma qassa li ajlina. Allah fa ya labarta abin da ya labarta dan mu na ƙarshen. Mu ga abin da na farko suka yi. Ai a wurin na gaba ne ake ganin me zurfin ruwa, da ya je ya kawo masa da wallan ta ba matsala, ya tsaya a rabin kauri ba matsala, gwiwa amma in ya haɗe ya fa kai da kake bayan kana da hankali ai ba za ka yi ka je ka surmiya ba. To waɗancan mutane ka ji kafircin da suka yi ga yadda Allah ya dammara su, ga waɗanda suka yi tauhidi a daidai ɗaya kuma ga yadda Allah ya tsamar da su. Me ya kamata kai ka zama wa kanka kenan a irin wannan yanayi? Faqassa Allah subhanahu ma qassa li ajlina kama qala ta'ala, kama yadda Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika cikin kirstoshin waɗanda suka wuce baya akwai ibra, ɗaukar izina, amma ba kowa ba, li'ulil albab, ga ma'abuta hankali da tunani da hangen nesa. Ma kana hadisan yuftara, alqur'ani ba zance ne da ake kirkiro shi ba, ba kamar labari ne wanda marubuta wasan kwaikwayo suke kirkiro shi ba, sannan a zo a zaɓi jaruman da za su gudanar da shi. Wane zanto shine jarumin fim ɗin, shine tauraron fim ɗin, wancan matarsa, su wane kuma su za su wakilci kaza, su za su wakilci kirki ko rashin kirki. Alqur'ani ba haka ba ne ba, labari ne na gaske. Ma kana hadisan yuftara, ba labari ne da aka kirkiro ba. Yanzu wasan kwaikwayo galibi ne labari ne wanda aka kirkiro, wani tsaya a gida ya saka ya rubuta ya bayar, aka zaɓi tauraron fim ɗin da zai zo ya gabatar da shi a aikata dan mutane su gani a ba su darasi. To alqur'ani ba haka ba ne. Lalle kisar annabi Nuhu da mutanensa gaske ce, lalle kisar adawa da samudawa gaske ce, fir'aun gaske ne, komai da ya wuce baya ɗin nan gaske ne. Ma kana hadisan yuftara. ولما أنكر الله على أناس من هذه الأمة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أشياء فعلوها قال ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Yayin da Allah ya yi inkari ala unasin kan waɗansu mutane min hadhihi al-ummati, cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin Annabi da musu tabbata gare shi, yayin da ya musu inkarin ashiya a fa'aluha, waɗansu al'amuran da suka aikata, ko shirka ko wata barna ko munafunci da suka aikata, Allah ya yi musu inkari, sai ya so ya yi musu wa'azi da labarin na baya, sai ce alam ya atihim naba'ul ladzina min qablihim, shin labarin waɗanda suke kafin su bai zo musu ba? Qaumi Nuhu, kamar labarin mutanen annabi Nuhu, wa Ad, da labarin Adawa, wa Samud da Samudawa, wa qaumi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabu Madyana da mutanen birnin Madyana na mutanen annabi Shu'aib kenan, wal mu'tafikat da al mu'tafikat mutanen annabi Lut da aka kifar da garin su. Duk labarin wannan bai zo mutane ba ne.
Wannan al'umma da aka ambata fa atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujja da komai da komai, suka ce ga saƙon Allah, yadda za ku yi ibada, yadda za ku yi aure, yadda za ku yi zamantakewa, yadda za ku yi siyasa, yadda za ku gudanar da harkokin rayuwar ku ta yau da gobe. Amma su suka bijire, sai suka ga suna da ilimin da sun wadatu da ilimin wahayi, suna da siyasa, suna da kimiyya, suna da kere-kere, suna da basira, ba sa jiran sai Ubangiji ta Allah ya saukar da wahayi daga sama kafin wai su san yadda za su gudanar da rayuwa, su sun iya. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm. Yayin da manzanni suka zo musu da hujjoji sai suka rinka alfahari da abin da ke wurin su na ilimi. Su yan boko ne, wayayyu ne. Me kuma sai an zo an ce musu Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, su ba su da hankali? Ai su suna da boko, suna da wayewa, suna da kimiyya, suna da basira, suna da fasaha. Fama kana Allah liyuzlimahum, a nan ne ke wata mun bar wancan ayat. Fama kana Allah liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba da ya dammara su, kansu suka zalunta. Ashe tarihi ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci, shine zai baka hoton da dan ka yi photocopy a yau. Shi yake da an-nuskatul asliya, original copy na da, dan yanzu kai photocopy ka ga mutane na gari da Allah ya taimake su, ka ga na banza da ka kauce musu. Wa kadhalika kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqussu ala ashabihi qisas man qablahum liya'tabiru bidhalik. Haka annabi yana baiwa mutane labari, Qur'ani ya ba da labari, annabi ma ya ba da labari ta fuskar hadisi, kuma kowanne wahayi ne. Ya ba da labarin kisoshin waɗanda suka gabata dan mutane su ɗauki izina. A annabi ya ta ba da labari ba ta fuskar wahayin Qur'ani ba, ta fuskar wahayin hadisi, labarin waɗansu wanda suka wuce baya ko mutumin nan na Banu Isra'ila wanda ya kashe mutum 99 ɗari ba ɗaya, sai kuma ya zo yayi nadama yana son tuba. A annabi ya ba da labarin tuba, Alqur'ani ya kawo ba hadisi. Ya je wajen wani mai ibada ya ce da shi na kashe mutum 99, har limin tauba, zan tuba? Yace ina wane kai wane tuba, ai sai Allah ya maka azaba. Da ya ga tunda Allah ya masa azaba sai ya masa azaba, sai ya cika da shi zama na ɗari. Daga baya ne khatabat fitratu marratan ukhra, fitra ta sake jan hankalinsa ta kai ya fa kamata ka tuba. Sai kuma ya samu wani malami ya ce har zan iya tuba ku gashi abin da ya ce me zai hana ka tuba? Amma a nan garin da kake ba aiki da hukuncin Allah, ba aiki da tsarin Allah, masu sako sun yawa, ko ma inda tauhidi ya mamaye su, ka je can sai ka samu tuba, tuba na gari, sai da in ka tuba ba za ka koma ba. Kaga wannan kissa ta waɗanda suka gabata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya da labari, kaga ba Qur'ani ba ne, shi ma kissa dan mutane su ɗauki ibra. Haka mutane guda uku da suka tafi kogon dutse dan su kafe ruwa ko dan su kafe guguwa ne ko menene, sai daga baya wani murgine nan dutse ya zo sai ya toshe ƙofa suka kasa fitowa. Dukkan su suka rasa yadda za su yi, kowa ya tawassuli da aikinsa da ya nagari. Wanda ya tawassuli da ga iyaye, wanda ya tawassuli ga nisantar zina, wanda ya tawassuli ga riƙon amana. Gaba ɗaya sai Allah ya buɗe dutsen ya nuna kara, ya nuna ya karrama su suka fita. Kaga wannan ma annabi ya ba da labarin kisoshin waɗanda suka wuce baya ne. To haka haka Qur'ani ya faɗa, manzon Allah ya faɗa cikin bayanin sa, saboda Alqur'ani da hadisi suna tafiya kafada da kafada don fahimtar da mutane addini. Ina fata an fahimta. Duk wannan na nuna muhimmancin tarihi. Wa kazalika ahlul ilmi fi naqlihim sirat rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma jara lahum ma qaumi wa ma qala lahum wa ma qila lahum. Haka kuma abuta ilimi malamai fi naqlihim sirat rasulillah, yadda suka nakalto suka ruwaito sirar annabi, tarihin rayuwarsa, wa ma jara lahum ma qaumihi, da abin da ya gudana tsakanin su da mutanansa, wa ma qala lahum, da abin da yake musu, wa ma qila lahu, da abin da aka ce musu. Duk malaman sirar sun ruwaito. Idan ka duba cikin Bukhari akwai kissoshi da dama na annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai wanda yake duk sun ƙunshi sira ne, haka cikin Muslim, haka cikin littattafan sunna. To ga waɗanda suka kasance kuma irin su Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham da sauran Muhammad ibn Ishaq a cikin littafansa, Al-Balazari, Alwani, dukkan su malamai sun rubuto tarihin annabi da rayuwarsa da komai dan a ɗauki izra, a ɗauki ibra. Shi yasa tarihi ke da muhimmanci a rayuwar jama'a. Wa kazalika naqlihim sirat as-sahabati wa ma jara lahum ma al-kuffar wal munafiqin. Haka malamai sun nakalto sun ruwaito sirar sahabbai, tarihin su da abin da ya gudana tsakaninsu da kafirai da munafikai. Wa zikrihim ahwal ulama ibadahum, da yadda su waɗancan marubuta tarihi suka rinka nuna mana halayen da malamai suka samu kansu ciki ba da bayan shuɗewar waɗancan nabi.
Kullu zalika li ajli ma'rifati alkhairi wa sharri. Abin da yasa duk ake baka labarin tarihi, Qur'ani yayi, hadisi yayi, malamai su rubuta, ba dan a kosar da yunwan ka ba ta san labari, a'a, sai dan a wa'azance ka, ka ɗauki izina, dan mutum ya san alkhairi ya kuma san sharri, ya san alkhairi dan ya san ya bi ya aikata, ya kuma san sharri dan ya kauce masa. Idza fahimta zalik fa'lam anna kathiran min ar-rusuli wa umamihim la na'rifu. Yace in ka gane wannan dan takaitaccen bayani, in Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce ka sani cewa da yawa daga cikin manzanni da al'ummomin su ba mu san sunayen su, li'anna Allah lam yukhbirna anhu, dan Allah bai labarta mana ba, walakin akhbarana an adi allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Sai dai Allah ya ba mu labarin adawa waɗanda ba a halicci kwatankwacin su ba a cikin garuruka wajen ƙarfi da menene da menene khasa'is na halittar. Fa ba'atha Allahu ilaihim hudan alaihi salam, Allah ya turo musu da annabi Hud. Fa kana min amrihim ma qassa Allahu fi kitabihi, al'amarin sai ya gudana gurgurdan da Allah ya labarta mana cikin littafin sa, labarin annabi Hud kenan da Adawa, wanda shi ma kisan sa ta zo a cikin wato ainihin a suratu Hud kanta, sannan kuma ta zo a cikin waɗansu surori daban-daban kamar cikin suratul Shu'ara da dai sauran waɗansu surori, duk Allah ya labarta mana. Fa kana min amrihim ma qasa Allah fi kitabi wa baqiya tauhid, tauhidi ya ci gaba da daurewa a bankasa fi ashabi Hud, cikin mutanen da suka yi imani da annabi Hud, ila an udima marratan ukhra, har zuwa lokacin da aka sake neman tauhidi aka rasa, ya ruɗe ya saboda ba mai karantar da shi, ba mai kira zuwa gare shi. Ba da muddatin, bayan wata mudda, la nadri kam hiya, ba mu san tsawon wannan muddar ba da tauhidi yana raye bayan shuɗewar annabi Hud. Wa baqi fi ashabi Salih, tauhidi ya dawo cikin mutanen annabi Salih da ya zo ya jaddada musu, ila an udima muddatan la nadri kam hiya, ya zuwa lokacin da aka sake rasa tauhidi zuwa wani lokacin da ba mu san me ya tsawon shekarun ba. Thumma ba'atha Allahu Ibrahim alaihi salam, sannan sai Allah ya turo da Annabi Ibrahim. Wa laysa ala wajhi al-ard yawma idhin muslimun, a lokacin duk duniya ba musulmi sai shi kadai. Dan ka natsu cewa in ku masu son gaskiya ba ku da yawa, kar ka ji kewa ta dame ka, kar ka ji cewa ba mu da yawa, Ubangiji na tare da ku. Ko mun kankantar ku, ƴan kuka dinke kuka abin nan kuka yi tashi tsaye, hakan Allah zai taimake ku. Shi kadai a lokacin ba kowa musulmi sai shi. Fajara alaihi min qaumihi ma jara, abin ya gudana cikin al'umma sai irin abin da ya gudana. Shin a lokacin da aka tura Annabi Ibrahim zuwa ga mutanen sa, an samu wanda imani da shi? Har ya zuwa lokacin da suka yi yunkurin kona shi, ba wanda ya imani da shi. In ko akwai wanda ya san mutum ɗaya ya faɗa mu. Alqur'ani ya nuna shi kadai ya taɓa gurmaya. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه، shi kadai yake magana, قال لأبيه وقومه, ya ce da mutanensa da ma da danginsa gaba ɗaya, ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, qalu wajadna aba'ana laha abidin, qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. In dai iyaye da kakanni kuke bin tafarkin su da haka kuke bautar gunki, ku da iyayen nan kun kasance cikin bata mabayyana. Qalu ajitna bil haqqi am anta min al-la'ibin, wai da gaske kake kuwa abin da kake faɗa ko dai wasa kake yi? Bai ce musu da gaske nake ko wasa ba, sai ci gaba da wa'azi. Bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min shahidin. Ubangijin ku shine wanda ya halitta sama da ƙasa, kuma ni mai shaida ne kan wannan. Shi da kansa shi kadai ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, sai na rurrusa kuma kanku bayan bakwa. Me ya faru ku haka yi? Lokacin da za su fita, nazar nazar tamfin nujum fa qala inni saqim, sai ba zan iya fita tare da ku ba, ina cikin faman larura, ba zan zauna tare da ku ba zan fita. Suka fita suka ba shi dama. Yazo ya kama kuma kan ya rurrusa, fa ja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya rurrusa kuma kan sai guda ɗaya ya bari ya rafe fatanya jikinsa. Yayin da suka dawo, Man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Wanda yawa allolin wannan ta'addanci lalle azzalimin. A sai aka ce to waye wannan, ana ta bincike, sai waɗansu suka ce sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi shi kadai ne ke aibata su duk garin nan, kaga su kadai ne musulmi, sunansa Ibrahim. Aka ce fatu bihi ala ayyunin nas la'allahum yashhadun. A kawo shi wajen mutane, kowa ya ce da tabargazar da ya dabar da ya zo ya daddake mutane allolin su. Da ya zo suka ce an taba har da za bi halatina ya Ibrahim, yanzu kai ne kai haka ga allolin mu? Sai ce ni bal fa'alahu kabiruhum hadha. Babban gashi nan ya rataye fatanya a wuya, shine ya ƙarfin ƙanana ya daddoke su. Ni na ruwana, babban ne gashi nan ƙaton nan ya fi su ƙarfi dai muku. Fasaluhum in kanu, kuma su da aka bubbuge ku tambaye su mana, ba sai su yi magana ba, su faɗi wanda ya dake su. Faradahu ila anfusihim. A wannan lokaci sai suka rinka muraja'an junan, ya za a yi to ai gaskiya ne, ai ba za su iya magana ba. Qalu innakum antum zalim, suka rinka zargin junan su, amma daga baya sai suka summa nuki su ala ru'usi, sai aka sake mai su bata ba ya kamata da su fahimta ba, amma nuki su ala ru'usi. Suka ce laqad alimta ma haula yantiqun, ka san waɗannan ba sa magana, dan me zaka ce mu tambaye su? Yi bayani kai da kanka, kai kadai aka bari a gari, yi bayani. Sai ce afata buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Yanzu ko ran bauta wanda ba Allah ba, wanda ba zai cuce ko ba zai amfane ku ba, tur da abin da kuke bauta ba Allah ba, ba za ku yi hankali ba. Kaga ya riga ya kure su, ai sai ku yi hankali. To tun da riga an kure su sai duka, duk wanda kaga ya ce ai duka ba ya da gaskiya ke, yana da gaskiya ba sai kawo bayanin su ba, an ji da kuma sai kawo naka. Amma suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku kona su ku taimaki allolinku inda gaske kuke yi. Dan uwanka annabi Lut kun yi kaɗan, tare da haka sai Allah ya taimake ki, wa ja'alahu imaman linnas, ya sanya shi ya zanto shugaba ga mutane. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala Allah da kansa ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka zanto shugaba ga mutane, shugaba ga mutane. Kaga tagomashin da Ubangiji ya masa tun daga nan gidan duniya kenan. Wa منذ zahara Ibrahim alaihi salam lam yu'dam at-tauhid fi dhurriyyati. Ka riƙe wannan tarihin, ka rubuta da tawadar zinare, alqalamin azurfa, cewa tun da Annabi Ibrahim ya zo har ya zuwa yau ba a taɓa yin wani zamani ba da babu tauhidi, sai dai a samu ma'abutansa su zama kaɗan ko su yawa, gwargwadon yadda da'awar tauhidin ta bunƙasa ko kuma sai rauni. Amma tauhidi ya ci gaba da wanzuwa, ba taɓa neman sa an rasa kwata-kwata ba tun da Annabi Ibrahim ya zo. Kafin sa an taɓa yin zamanin da babu tauhidin kam, amma bayan sa tarihi ya nuna tauhidi bai taɓa gushewa ba har ya zuwa yau. An gane ku? Saboda mai kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Can cikin suratul Zukhruf ke wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Annabi Ibrahim ya ce da babansa da mutanensa, ni na barranta daga abin da kuke bauta ma, illa allazi fatarani fa innahu sayahdin, sai dai wanda ya halitte ni shi kadai zan bauta ma. Ga barranta ga kuma bauta. Ya barranta daga dukkan abin da mutane ke bautawa, shine ke wakiltar ɓangaren la ilaha a cikin kalmar tauhidi. Illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta ta, shine ke wakiltar ɓangaren mai illa Allah fa innahu sayahdi, lalle zai shaida ni. Da haka sai Allah ce a aya ta biyo baya wa ja'alaha kalimatan baqiya. Sai Annabi Ibrahim ya da wannan magana ta ta zanto kalma turariya guda ɗaya mai wanzuwa fi akbihi a cikin zurriyarsa, la'allahum yarji'un, domin su koma zuwa gare su duk lokacin da suka so. Kan kalmar tauhid kenan. Kalmar tauhid sai a ma'anance, ba da furucinta na zubin kalmomin la ilaha illallah Muhammadu rasul la ilaha illallah ba, a'a da zubin ma'anarta. Dan inda ni bara'un mimma ta'budun ya zama illallah, illa allazi fatarat la ilaha illa la ilaha kenan, illa allazi fatarani ya zama illallah. Da haka sai Allah ya waja'alaha kalimatan, sai mai da ita zama kalma ɗaya ba ka yi tambayi ci gaba da tsorewa da wanzuwa.
Duk yadda guguwa ta zo tana nan dai sai an samu masu tauhidi fi aqibihi, cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, la'allahum yarji'un, dan su koma zuwa gare ta. Fa idza kana huwa al-imam fa nazkuru shay'an min ahwali. Malaka tunda Annabi Ibrahim shine shugaba, idan an kwatanta da waɗanda suke sun wuce bayan cikin annabawa kafin zuwa manzon Allah, to ai ya kamata mu ware dan wani abu min ahwalihi, mu ambaci wani abu na halayensa. La yastaghni muslimun an ma'rifatiha, wanda ba wani musulmi da zai wadatu shi ba ruwansa ba sai ya san wannan ba. Fa naqulu, sai mu ce me zai faɗa abin da wahayi ya tabbatar. Fi sahih, ya zo cikin sahih al-Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lam yakzib Ibrahim النبي صلى الله عليه وسلم قط إلا ثلاث كذبات ko كذبات. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam wanda yake annabi ne bai yi ƙarya ba sai guda uku a rayuwarsa. Su ma idan kuka bi su sai ku yi ba ƙarya ba ne, amma an sa musu ƙarya da baki ta jawuzan dan yalwata harshe kadai, dan saboda a matsayin sa na babban mutum ko daidai wannan bai kamata yi ba. Wato ƙaryar irin ta su ce su manya, amma mu inda mu muka yi abun ba ƙarya ba ne ba. An gane ko? Ala haddi qawl qa'il a da yake cewa a menene sayyi'a abin nan hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Wato abin da za a ce kyakkyawa ne ga waɗanda suke bayi masu da'a, to in al muqarrabuna makusantan bayi suka yi to sai zama su kuskure ne a wajen su, amma a wurin gama garin mutane ba menene ba ne ba, ba kuskure ba ne ba. Za mu gani manzo Allah ce sunataini fi zatillah, ababai guda biyu dangane da haƙƙin Allah ne yayi, abin da ya shafi Ubangiji ne. Na farko qauluhu inni saqim, da cewa mutanen sa ba ni da lafiya. Lokacin da suka tara abinci suka ajiye a gumakan su ranar idin, za su fita bayan gari su yi wata ibada su dawo, su zo su ci abincin kafin su dawo gumaka sun sa albarka. Suna son su da Annabi Ibrahim sai ya tafiya ya ce inni saqim, ba ni da lafiya. To shine malamai suka ce saqim ismul fa'il ne. A eh na sai a abin da sifa ce. Saqim, kalmar saqim ɗin nan tana ɗaukar ma'anar ba ni da lafiya, tana iya ɗaukar ma'anar ni mai iya yin rashin lafiya ne. Ko da yanzu lafiya ta kalo, amma a matsayina rashin lafiya na iya kama ni, kila ta kama na da, kila nan gaba na iya kama ni. Abinda Annabi Ibrahim ke nufi kenan. Amma sai ihamin kalmar ya isar da wata kalma da sai ta ba su za su fahimci kamar baya da lafiya ne, da haka bai samu fita tare da su ba. Shi ko yana nufin a'a, rashin lafiya na iya kama ni a matsayina na dan adam allazi ta'tarihi al-awaridul bashariyya, irin wanda ababen da ke kama dan adam sa iya kama shi, na jin zafin rana, na jin sanyin ruwa, na jin kaza sa iya kama ni, haka yake ne. To a matsayin sa na annabi yayi wannan, in ga magarin mutum ne ya bai laifi ba, amma a matsayin sa na annabi wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa har annabi ya sa masa suna mai kizba, ƙarya. Wa qawluhu, da fadar sa ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ai wannan lokacin ya faɗa ne ba yana itikadin cewa wannan katon gunkin ne ya rarrafe ƙananan ba kamar yadda muka faɗa da su. A'a, ya faɗa ne dan me? Ya nuna musu wautar hankalinsu da ci bayan tunaninsu, dan su gane wannan babban ne ba zai iya buge wannan ba, dan gunki bayan gunki. An gane ko? To waɗannan su ne karere guda biyu da manzo Allah ya ce fi zatillahi, wannan duk ya shafi addinin Allah ne. Dan ya faɗi wancan dan ya rushe gumakan, yanzu kuma ya faɗi wannan dan ya nuna musu wautar hankulansu. Wa wahidatun fi sha'ani Sara, kariyar ta uku ita ce wadda ya cikin sha'anin Sara matarsa kenan. Fa innahu qadima arda jabbarin wa ma'ahu Sara, ya wuce ta garin wani babban sarki azzalimi yana tare da matarsa Sara. Wa kanat ahsanan nas, a lokacin Sara ta kasance ita ce mafi kyawun mutane gaba ɗaya, matar Annabi Ibrahim. Fa qala laha, sai ce da ita, inna hadha al-jabbar in ya'lam annaki imra'ati yaglibuni alayki. Yace wannan azzalimin sarkin in ya gane ke matata ce zai ƙwace miki. Fa in sa'alaki fa akhbirihi annaki ukhti. Da haka in ya tambaye ki me ya danganta ki da wannan, sai ki ce ke yar uwata ce. To ka'ida ba zai ƙwace wa mutum yar uwarsa ba ya sako kanwarsa, amma idan aka ce mata ce zai iya ƙwace wa. An gane ko? Fa innaki ukhti fil islam, ki ce yar uwata ce in kin faɗa ba ƙarya kike ba, domin yar uwata ce ke a musulunci.
Yar uwa ta ce ki a imani. Yanzu da Allah wanda ba ku ƙarya ciki. Shi ne muka saka dukkan waɗannan ababai ne waɗanda suke zahiri in gama garin mutum yayi su ba ƙarya ba ne. Amma matsayin su na annabawa ta ce ganin kamar wannan din ba zai zama ko da dai bai zama laifi 100% ba, wato wani abu ne wanda yake tarkuhu aula da an yi abin da ba shi ba shine yafi dacewa. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman ghairi wa ghairi. Domin na ce ki fice yar wata ce ke yar uwa, ina nufin yar wata ba yar uwata musulma, dan ni da ban san wani musulmi ba a ban kasa in ba ni da ke ba. Ka ji fa a wannan lokacin waye ke ganin wace kun yawa? In dai aka samu masu tauhidi ko yaya, to sai su fara kira zuwa ga tauhidi, duk za a ansa kiran Allah zai sanya albarka cikin da'awar. Abinda kawai ake buƙata a yi kira kan ilimi, kuma a yi kira da adalci, kuma a yi kira da kyakkyawan niyya, dan Allah ake kawai ba dan a yi tabargaza a more ba. To sai kaga Allah ya sanya albarka cikin da'awa. Da zaran an yi kira da jahilci to kuma ba za a samu ci gaban da'awa ba. Da zaran kuma an kauce wa kyakkyawan niyya to an shiga rudani, Allah tsare mu. Falamma dakhala ardahu ra'aha ba'd ahli al-jabbar. Yayin da Annabi Ibrahim ya shiga ƙasar wannan sarki, sai waɗansu daga cikin mabiya wannan sarki suka ga Sara. Fa atahu, sai suka zo suka bayar wa sarki labari. Fa qala, shi da ya zo ɗauki labarin sai ce, laqad qadima ardaka imra'atun la yanbaghi an takuna illa lak. Hai, dan kai daɗe, wata bata ta shigo ƙasar ka yau, bata dace da kowa ba sai kai a duniya. Kaga ko maganar mijin ma ba a yi, ba wanda ta dace da shi sai kai. Dama ce ba mugun sarki sai mugun. Sala ilaiha, sai Annabi Ibrahim sai wannan sarki ya aika Sara ta zo. Fa utiya biha, sai aka zo da ita. Fa qama Ibrahimu ila salah, sai Annabi Ibrahim ya tashi yana sallah. Falamma dakhalat alayhi, yayin da wannan mata ta shiga wurin sarkin, lam yatamalak an basata yadahu ilaiha, ya kasa mallakar kansa har sai da ya mika hannu zuwa gare ta zai kama ta. Fa qubidat yaduhu qabdatan shadida, sai aka lankwasar da hannunsa lankwasarwa mai tsanani. Ya miƙar da hannun haka kawai sai ji kamar turo hannun aka yi ya makale haka, lankwashewa mai tsanani. Fa qala laha, sai ce da ita, udu illaha an yutlika yadi, ki roki Allah ya saki hannuna. Falakin la Allah adarraki, Allah adurraki, ya ce na miki alkawali ba zan saba miki ba, ba zan cutar da ke ba. Fa fa'alat, sai ta roki Allah, fa'ada, sai hannunsa ya koma yadda yake. Fa'ada kai, sai ya sake koma karo na biyu zai kama ta da hannunsa. Fa qubidat yaduhu ashadda min al-qabdati al-ula, sai aka sake makale hannunsa sama da makalewar nan. An gane ku? Fa qala laha mithla zalik, ya sake cewa da ita ya addu'a irin yadda kai da su ki roki Allah ya saki hannuna. Fa'ada, ta roki Allah, Allah ya saki hannunsa, sai kuma ya sake dawowa karo na biyu. Fa qubidat yaduhu ashadda min al-qabdatayn al-ulatay ulayayn kamar ya sa. Idan ma an sa ulatayn to al-ulayayn ne yadda larabcin sai ke kila ba kuskuren bugo ne kenan. Sai aka sake dankar hannunsa sama da danka ta farko da ta biyu. Fa utlikat yaduhu, fa qala laha, ya sake cewa da ita, udu illaha an yutlika yadi, roki Allah ya saki hannuna. Walakin la, ke fa kina da Ubangiji a hannunki, idan kin roka sai an samu ki kenan. Allah adurraki, ba zan cutar da ke ba. Fa Allah sai ta aikata karo da biyu. Fa utlika yaduhu, aka saki hannunsa. Wada allazi ja'a biha, sai ya kira dan fadar da ya kawo masa labarin sa ta. Fa qala lahu, ya ce innaka inna ma ji'tani bi shaytan, ya ce shaytan ka kawo mun ba dan adam ba. Ya zaka je ka kawo mun aljana ga shi zai ne masa sanya mun hannu. Walam ta'tini bi insanin, ba ka kawo mun dan adam ba. Fa akhrijha min ardi, fitar da ita daga cikin ƙasata. Wa ataha Hajara, har ma ya bata kuyanga ita ce Hajara, ya ce na baki wannan sai muke hidima. Fa aqbala, sai ta dawo gida wajen Annabi Ibrahim. Falamma ra'aha Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ganta, in sarafa wa qala laha mahyam, qalat khaira, kaffa Allahu yad al-fajiri wa akhdama khadima. Yayin da Annabi Ibrahim ya ganta in sarafa, sai ya sallama daga cikin sallarsa. Fa qala, ya ce da ita, fa qala laha mahyam, wato kamar kalma ce ta barka ta cikin dawo lafiya, ga alama dai akwai albarka cikin tafiyar, ba wani abin cutarwa. Qala, sai ta khairan, ai ba abin da ya faru sai alkhairi. Kaffa Allahu yad al-fajir, Allah ya riƙe hannun wannan fajiri bai samu damar taba ni ba.
Wa akhdama khadima, ga har ya bani mai hidima, ita ce Hajara. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ce fatilka ummukum ya bani ma'is samai, waccan fa ita ce babar ku ya ku bani ma'is samai. Yana faɗa waɗansu kabilun Larabawa kenan Abu Huraira, wato yana nufin Hajara kenan. Wannan hadisin cikin Bukhari kenan. Wali Bukhari anna Ibrahim lamma su'ila anha qala hiya ukhti, thumma raja ilaiha fa qala la tukazzibi hadisi. Annabi Ibrahim aka fara kira aka tambaye shi me ya dangantarka da wannan, sai ce yar uwata ce. Sannan da Annabi Ibrahim ya je wannan magana sai koma wajen matarsa ya ce da ita, kin ga fa ga abin da na faɗa, kar ki je ki kare ta ni. Yace mata haka. An gane ko? La tukazzibi hadisi, kar ki kare ta zance na, fa inni akhbartuhum annaki ukhti, na ba su labarin ke yar uwata ce. Wallahi ma alal ardi mu'minun ghairi wa ghairuki, a duniyar nan fa yanzu ba kowa a saman duniyar nan mu'mini sai ni da ke. Fa arsala biha ilayhi fa qama ilaiha fa qamat tatawaddu wa tusalli. Annabi Ibrahim ya tura mata ta wajen sarki tunda ya ce sai ta je, ita kuma da ta je ta tashi tana sallah, an ajiye ta a ɗakin jiran baki kafin sarki ya zo. Ta tawadda sai alwala wa tusalli, tana sallah. Fa qalat allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulik, tace ya Allah, in har na imani da kai da manzanka, wa hasantu farji, na kare farji na, illa ala zawji, sai ga mijina, fa la tusallit alayya yadal kafir, kar ka ɗora hannun kafiri a kai. Sai ta wasu da imaninta da aqidarta da tauhidinta, kamar yadda mummunai suke yin tawassuli da imanin da aqidar su da tauhidin su. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Ya Allah, mun ji wani mai kira yana shelanta cewa ku yi imani, sai muka yi imani. Da haka faga fil lazur bana kai mana gafara saboda me? Saboda imani. Ya zama tawassuli da me? Tawassuli da imani. Kaga inda aka sami haɗin kan juna tsakanin tauhidin annabawa, daidai tawassuli irin wanda suke yi da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, saboda tauhidi duk kiran annabawa ne da suke tarayya akai. Fa ghatta hatta rakada bi rijlihi al-ardh fa qalat allahumma in yamut yuqalu hiya qatalathu fa ursil ثم قام إليها فقامت تصلي. Lokacin da ta roki Allah wannan addu'a tace la tusalli alayhi zal kafir, kar ka dora hannun kafir ya kai na me ya faru? Fa qatta hatta rakata bi rijlihi al-ard. Wannan sarki sai aka danke shi har sai da ya rinka bugon kasa da kafarsa saboda damuwar da yake ciki. Fa qala sai Allahumma in yamut, ya Allah idan fa kuma ka karɓi ransa yanzu ya mutu a gabana a wurina, yuqalu hiya qatalatu, da haka za a ce kuma ni na kashe, ni na kashe, ni ce na kashe shi. Fa arsil, ya Ubangiji sake shi. Thumma qama ilaiha fa qamat tatawadda wa tusalli. Ya sace ta mata farmaki, ta ruga tana alwala tana roƙon Allah tana sallah. Wa taqulu allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulik wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha al-kafir. Kaji karo na biyu. Fa qatta hatta rakada bi rijlihi, karo na biyu. Fa qalat allahumma in yamut yuqalu hiya qatalathu fa ursil fi thaniyati aw ath-thalithati. Fa qala, da ƙarshe sai ce wallahi ma arsaltum ilayya illa shaytan. Yaje wurin yan fada sai ce kun kawo mun sai gumin aljana ne kawai, ke dan ko kawo mun ba dan adam ba ce. Arji'uha, kuma yadda ya kai la Ibrahim zuwa ga mijinta Ibrahim, a zuwa ga dan uwanta Ibrahim, tunda ya ɗauka dan uwanta ne. Wa atuha Hajar, ku ba ta kyautar baiwa ko ku yanga, ita ce Hajara. Faraja'at ila Ibrahim, sai ta koma wajen Annabi Ibrahim. Fa qalat asha'urta inna Allaha kabata al-kafira wa aqdama walida. Shin ka samu labari kafin in zo cewa Ubangiji ya kame hannun wannan kafiri bai samu damar taba ni ba, gashi ma har ya bayar da hidima cewa bai wata zo su rinka mana hidima, ita ce Hajara. Wa kana alaihi salam fi ard al-Iraq, wa ba'da ma jara alaihi ma jara ma wa ba'da ma jara alaihi min qaumihi ma jara hajar ila Sham. Wannan duk labarin da Annabi Ibrahim ya kasance ne a Iraki, a inda ya zauna ke. To yayin da abin da ya faru ya faru tsakanin shi da mutanensa, sai ya hijira kuma ya koma Sham da zama. Wastawtarha, ya mayar da ita wurin zaman sa, shine al-istitan, mutum ya je wurin da ba mahaifarsa bai ci gaba da zama, ila an ba ta fiha, har zuwa lokacin da ya mutu a can. Wa atathu Sara al-jariyata allati ataha al-jabbar. Kaji mata masu karamci.
Hajara da aka ba ta kuyanga mai Sara kai da aka ba ta kuyanga Hajara, ita kuma sai ta baiwa Annabi Ibrahim cewa in yana so ya aura ko ya sadaka da ita. Fawaqa'aha, Annabi Ibrahim kuma ya kusance ta, fa waladat lahu Isma'il alaihi salam, sai ta haifa masa Annabi Isma'il alaihi salam. Fa gharat Sara, daga baya sai Sara kuma ta rinka kishi. Fa amarahu Allah bi ibadiha anha, sai Allah ya umarce shi da ya ɗauki Hajara ne santar da ita daga inda Sara take. Fa zahaba biha wa bibniha fa askanahuma fi Makkah, ya tafi da ita da ƴarta zuwa Makka ya zaunar da su a can. ثم بعد ذلك وهب الله له ولسارة إسحاق عليه السلام. Daga baya ita ma Sara din sai kuma aka bata da shi ne Annabi Ishaq alaihi salam. Kama zakar Allah bisharat al-mala'ikati lahu wa laha, kama yadda Allah ambaci bisharar da mala'iku suka yi gare ta da kuma shi Annabi Ibrahim. Wa min wara Ishaq Yaqub, da kuma bayan cewa an sami Ishaq kuma Ishaq din za a yi fada Yaqub. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai waɗannan waɗansu ɓangarori ne na kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun ji dai ɗauki wani da mutanensa, kuma asali ya zauna ne a ƙasar Iraki, daga baya kuma wato ainihin hijira zuwa ga Baitul Maqdis, da zama aka dan samu tangarda tsakanin matansa guda biyu sai aka umarci shi hijira. To maganar cewa an samu tangarda tsakanin su magana ce da ke buƙatar ita ma ta samu hadisi zai tabbatar da ita ko ruwayoyi, wanda duk wannan ba zai iya yiwa ba a cikin wannan daren dan ba an karɓa lokaci ya riga ya duk faro mu, da haka sai mu dakata a nan gurin sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya kai mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Kafin a fara tambayoyi akwai yunkuri da kwamiti na ɗalibai na Usman bin Affan mai suna kwamiti na jam'iyyatul Bir suke yi na ƙoƙarin tarban baki da za su zo ranar Laraba domin halartar kaddamar da shari'a musulunci a nan jihar Kano. Wato an tsara yadda za a tarbe su ta hanyar abin da shafi abinci da sauran al'amura. An samu gwanni da dama da wurare da dama da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi duk suna yi. Usman sun yi tsari mai matuƙar kyau kuma matuƙar ƙwarai da gaske. Duk sun yi budget na abubuwan da za a saya, kuma za a yi girki, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma masa alkawari ma a wannan kwanaki guda biyu, Talata da Laraba, Usman bin Affan za a yi hutu kowane ɓangare. Mata da yara duk ba za su zo ba don saboda su yi hidimar duk abin da za su yi na abinci a nan, da kuma mota da za ta jigilar abincin daga nan wurin zuwa wurin taron, da kuma bakin da kila ma idan suka zo za su kwana a nan wurin, duk za mu share ajujuwa mu shimfiɗa tabarmi yadda mutane za su samu wurin zama sauransu. Da yadda ko da an sami yanke wutar lantarki, tunda muna da janareta za mu tayar da janareta bayar da hasken wutar lantarki da sauransu insha Allah. To shine ɗaliban da suka tsara wannan din suke neman jama'a da su ba su tallafi, wato don saboda a kada abubuwan da ke hannunsu su kasa musu. Sun yi budget wanda zai kai kusan naira 17,000 zuwa 18,000 da sauransu. Da haka da Allah da muke roƙon alfarma ga jama'a da su taimaka musu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Da haka za su zagaya da hulunan su don su karɓi wannan taimako a wurin jama'a, yayin da mu kuma muke ci gaba da ansa tambayoyi. Allah ya taimaka. Mai tambaya na farko abin da ke cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya shekara 950 yana wa'azi, to wannan iyakacin shekarunsa kenan a duniya? A inda ka ji karatun su sai ka san ba mu ce iyakacin shekarunsa kenan ba. Ba wanda ya san iyakacin shekarunsa. Shekarun wa'azi ne a 950, shekarun wa'azi kawai Qur'ani ya ambata. Shekara nawa ya kafin a turo shi annabta Qur'ani bai bayyana ba. Bayan an halakar da mutanensa shekara ya nawa ya a duniya kuma Qur'ani da hadisi duk bai yi bayani ba. Shekarun wa'azi ne ma kawai 950 dan ka tabbatar wato lalle an ba shi nasibi mai yawa na shekaru a nan. Tambayar ta biyu kuma yake cewa wa ko waɗansu maganganu da suke cewa Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ta mutu alhali tana fushi da sayyidina Abubakar. Gashi kuma an ce akwai wani hadisi da annabi yake cewa wato duk wanda ya fusata Fatima to kamar ya fusata ni ne. Farko dai hadisi da annabi ke cewa Fatima ɓangare ne nawa, tsoka ce daga cikina, wanda duk ya cuta ya muna na mata ya muna namun, abin da ya faranta mata kuma ya faranta min, duk kuma abin da ya bakanta mata ya bakanta min. Wannan hadisi ne ingantacce, babu ta cewa kai ba ta ba. Amma kissa ko tarihin da ke cewa ta mutu tana fushi da sayyidina Abubakar, Wannan kissar ƙarya ce, ba gaskiya ba ce ba. An gane ko? Kissa ce ta ƙarya, ba ta gaskiya ba. Hakika an samu ɗa'in sa ɗan sa'in sa tsakanin Sayyidina Abubakar Siddiq da Fatima. Wannan kuma ya faru ne wajen lokacin da Annabi ya mutu, zo tana neman gadon mahaifinta. Abubakar kuma ya karanta mata hadisin da Annabi ya faɗa da bakinsa sallallahu alaihi wasallam cewa su taron annabawa ba a cin gadon su, duk abin da suka bari ya zama sadaka ga al'umma ne. To saboda kaga ita bata san wannan hadisin ba, Abubakar kuma yana sanar da wannan hadisin, da ta nema sai ya hana ta. To a wannan lokaci ta dan samu fushi da damuwa, amma wannan duka da wannan damuwar da wannan fushin zuwa waɗansu watanni ne. Waɗansu malaman tarihin sun kididdige wata 6 ne kuma aka samu sulhu. Sai da Abubakar ku shekara 2 yana mulki. Da haka da ita da Aliyu duk da suka yi fushi da shi, daga baya sun huce, sun ci gaba da mu'amala da shi. Ko fushin da suka yi da shi ba fushi ba ne na bata yarda da shugabancinsa ba. Shi Ali bin Abi Talib ya ce halifancin da aka yi wa Abubakar na yadda 100%, amma ina ganin na kai matsayin da za a tuntube ni kafin a yi mubaya'a, ba in ji labari a titi ba. Abinda Aliyu ya faɗa ke. Kuma daga baya ya zo ya masa mubaya'a kuma an ci gaba da zama. Haka ita Fatima daga baya kuma ta huce bayan ta gamsu 100% cewa lallai Annabi ya faɗi wannan zance, an ci gaba da zama. Amma shi'a ne suke sarkato irin waɗannan maganganun don su kawo rudani a cikin al'ummar musulmi. Wannan tambayar sai ta sanatar da ni cewa a wannan shirye-shirye da ake na ƙoƙarin tabbatar da shari'a musulunci a Kano, muna da labarai daga majiya masu ƙarfi na cewa dama da shi'a kun san ba sa so. Ranar da za a kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara sai da suka je suka yi zanga-zanga, ba su yadda ba fa. Jifan su tare su da arna, da haka muke ce muku kafirai da tuntuni ba ku yadda ba. Suka tare su da arna, su ba su yadda a kaddamar da shari'ar musulunci ba, suka yi zanga-zanga a Zamfara ranar da za a yi shari'ar musulunci. Ba dan komai ba, wai dan a yi rudani kar tsarin ya karye shi nasara. To a yanzu haka mun ji labarin waɗansu tsarin 'yan shi'a da suke shirin za su kawo wani rudani game da wannan abin da. To amma mun tabbatar hukumomin tsaro za su ɗauki matakin da ya dace a kansu. Ba sai mutane kun ce kun ku ɗauki mataki a kansu ba, ku ƙyale ku ga abin da za a yi da su. Lalle ma'aikatan tsaro ba za su ƙyale su ba. Tabbas akwai waɗansu ɓata gari da suke neman su biya su wai su yi zanga-zanga irin wanda suka yi a Gusau, dan dai a samu ko da mutum ɗaya ne ya fito ya ce ba san shari'a a Kano. To kaga bakin su ɗaya da su da ƴan kan a wannan ɓangaren. Wallahi duk wanda ya yi zanga-zanga ranar da za a yi shari'a ya ce dan shi baya san shari'a, kar kai wata wata da shi da ƴan kan kafirai matsayin su ɗaya, ya zama arne tsantsa. In kuma shari'a ta zo ta kafa ta ci gaba da zama, to kuma malamai na tabbatar za su yi bayani dan a san matakin da za a ɗauka irin wannan arnan waɗanda suka yi ridda, kuma kowa ya san hukuncin mai ridda, ko mutum ya dawo musulunci ko kuma hukuncin ridda ya hau kansa. Wai dutsen da Annabi Nuhu aka tsaya da Annabi jirgin Annabi Nuhu a kai yanzu haka yana nan ko baya nan? Waɗansu malamai sun ce yana nan. In yana nan me za ka yi masa? Zuwa za ka yi wajen ko me za ka yi? Tare yake cewa wannan bayan haka tambaya ta nan shine Allah ya bayyana yaran Annabi Adam alaihi salam, in kuma ya bayyana yaran menene yaran nasa? A wannan mun faɗa tun darasin baya, ina bin baka zo ba ne ka nemi kasa ɗin da ya wuce a baya. Wannan ya ce menene abin da wannan aya take nufi, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yajidu illa fajiran kafara, da hadisin kullu mauludin yuladu ala fitra. Abinda wannan hadisi ke nufi, a aya take nufi, Annabi Nuhu na cewa duk wanda za su haifa za su haifi kafiri ne fajiri wanda zai kafirce ma Allah, da haka yi ke roƙon a halakar da su gaba ɗaya. Hadisin Annabi da ke cewa kullu mauludin yuladu ala fitra, dukkan maulid, dukkan wanda za a haifa za a haife shi ne kan fitra, bai ci karo da wannan ayar ba. Domin da aka ce za a haife shi akan fitra, sai Annabi ya ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassidanihi aw yumajjisanihi. Ma'ana su ma waɗancan mutane ko da ɗan an haife shi akan fitra, iyayen za su jirgitar da shi ya zama kafiri. Da haka sai ka haɗa ayar da hadisin a haka ka huta, ba cin karo da juna. Ina jan hankalin masu rubuto takarda su rinka rubuto rubutu na walwala sai rinka samun sauƙin karanta.
Ce kai maganar ruwan tufa ne, to menene hakikanin maganar Zulkarnaini? Mukan ji.